Tun da muka fito, babu wanda duk cikin mu gaba ɗaya har zuwa yanzu da nake wannan magana, babu wanda aka bashi naira ɗaya. Babu wanda aka bashi naira ɗaya. Don haka ana yi ne domin Allah. Inda dan kuɗi ne, da tuni kowa ya lissafa me zai samu, sannan in ya ga ba zai samu ba, sannan ya gudu. Shi yasa waɗanda suka fita na daga cikin su wanda suke aibanta wannan kwamitin, sun ga abin da suke tsammani ba a samu, shi yasa suka koma gefe suke sharri. To muna fatan Allah ya shirye ku. In ba masu shirya ba ne, Allah ya magana mana ku. Saboda haka ba za mu ƙyale ku ba, kuma wannan aiki insha Allah ba gudu ba ja da baya. Muna ba malam shawara ya ciki ma har da wasu clips da suka biyo bayan wannan na wasu bayan Allah da suke nuna ainihin wato ƙarya ko kuma rashin gaskiyar al'amarin wato kwamitin sulhu da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna da aibanta Sanata Shehu Buba da kuma wato mai girma NSA, wato Malam Nuhu Ribadu, a game da al'amarin tsaro a arewacin Najeriya. Wannan al'amarin ya sa ni nake ganin nake so in yi mana nasiha baki ɗayanmu mai taken wato faɗin Allah Ta'ala da yake cewa wajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Bayan Allah Ta'ala ya ba mu umarni da mu nisanci shirka da abin da ke da alaka da gumaka da bautarsa, sai kuma ya ce mana mu nisanci abin da yake da alaka da shi na muni, shine wato nisanta daga faɗin ƙarya, ka faɗi abin da baka san shi ba. Bayan tuni kuma Allah Ta'ala ya yi mana jan kunne akan mu kiyayi faɗin abin da ba mu da ilimi akan shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Bayan wannan, mu sani cewa duk abin da muke faɗi, ko dan neman burgewa ko shuhura ko wani abin duniya, wallahi mai karewa ne. Gaba ta farko a game da manufar kwamitin sulhu. Kwamitin sulhu ba cewa yake yi 'yan bindiga abin da suke daidai ba ne, ko idan sun kashe mutane babu hukunci a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. A'a, abin da ake nunawa abin da suke ba daidai ba ne, kuma sannan ya saba makarantarwar addinin Musulunci. Haka ake faɗe a kowane mataki, kuma koda da su aka fuskanta, abin da ake musu wa'azi a kansa kenan. Illa iyaka kwamitin sulhu yana sassauto da matakansa na bayanai domin ba su dama su faɗi menene dalilin da yasa suke wannan abu. Daga nan sai a yi musu nasiha, sannan sai kuma a buƙaci da su daina wannan aiki. Wannan shine abin da yake faruwa. Kwamitin sulhu ba ta da iko na cusa shiriya a zukatan wanda yake yana abin da ba daidai ba, sai dai tana aiki da ikon Allah. Kwamitin sulhu ba ƙungiyar siyasa ba ce. Kwamitin sulhu ba ƙungiya ce bace mai kare ƙabilanci ko wata ƙabila. A'a, ba ta da wannan manufar. Sannan shi kwamitin sulhu baya ƙoƙarin kare muradun wani ɗan siyasa ko wani shugaba a cikin shugabanni. A'a, abin da kawai kwamitin sulhu ke so shine al'umma su fahimci yin sulhun alheri ne. Idan muka kalli tarihin yaƙe-yaƙen da aka ta yi na ƙarfi domin a hana mutanen nan wannan aiki, zub da jinin da ake a shekaru 13, shi ɗin da ake maimaitawa a ƙarni na shugaba na farko Ebele Jonathan, aka zo lokacin Buhari, aka zo kuma wannan lokacin Tinubu. Kada mu manta a game da abin da ya shafi al'amarin wannan tsaro, wallahi al'amari ne wanda yake bayanai duk sun nuna cewa akwai sa hannun har da wasu ƙasashe. Kuma sannan a nan Najeriya mun fahimci arewacin nan an samu gaba, walau saboda tasirin Musulunci, don a rage yawan mu, a'a, don a ɗebi tattalin arzikin mu, a'a, don a raba kawukan mu, a haddasa rikicin ƙabilanci, a'a, don a hana mu zaman lafiya domin kada a iya yin zaɓen wanda ya dace. Duk wa'annan masana siyasa, tattalin arziki da siyasar duniya duk sun faɗi wa'annan abubuwan, kuma alamomin duk sun bayyana. To me ya kamata? Shine abin da ya kamata shine mu tsaya mu kalli abin da ya dace. Ko likita ne ya baka magani na wani cuta, ya daɗe yana baka, da ka kuma dawowa zai ce bari in canza maka treatment, bari in ƙara baka wani magani ko a dace. To maganar sulhun nan tunda ya inganta, kuma sannan ya halatta, kuma sannan an gwada shi an ga amfaninsa a jihar Kaduna da wasu wurare, shine wannan kwamiti ke ci gaba da gwadawa da kuma neman addu'ar al'umma. Ba cewa aka dole dole don baka da ra'ayin sulhu sai ka zo an tafi da kai ba.
Wannan shine abu na farko da ya kamata al'umma mu fahimta. Abu na biyu, game da kwamitin sulhu, jagorancinsa, tabbas Allah Ta'ala ya kaddara a tarihi ne ana sanar da tarihi na babban Sheikh Dr. Ahmad Mahmud Gumi, hafizahullahu ta'ala wa yar'a, wanda shi ya fara kawo wannan tunani a zamanin Janar Buhari. A wannan lokaci gwamnati bata karɓa ba, amma sai aka yi sa'a a wannan lokaci sai aka samu wasu wanda suke da kishin zaman lafiyan Arewa. Kada mu manta, mu ne fa a zamanin Buhari muka yi ta sukan Buhari ta hanyar ministocin da ya sa ga su 'yan Arewa, wasu ma 'yan jihar Zamfara, an ba su aikin tsaro, an ba su komi, amma aka samu matsala ta yadda wannan matsalar tsaro ya taimaka wajen aibanta lokacin ko kuma regime ɗinsa. Sai aka samu a wannan karan gashi ba ɗan Arewa ba ne shugaba, kuma muna sanar da cewa muhimman ayyuka suna can, abin da ya rage mana muke buƙata shine tsaron nan. Sai muka yi sa'a cikin 'yan Arewa tsirari wanda suke cikin wannan gwamnati, Allah ya taimake mu da mutum biyu, su ne NSA, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, da kuma ainihin wato shi Sanata Shehu Buba, hafizahullahu ta'ala wa ra'a, wanda suke da kishi na a dakatar da zub da jini, abu hanya ta sulhu da maslaha. Malamai aka ga cewa suna da za su yi tasiri, wa'annan bayan Allah su taimaka su shigo a yi da'awa, a yi wa'azi. Wannan shine hikimar mu. Kuma wannan kwamiti ya haɗa 'yan da'awa ne na sassa daban-daban. Malam ba kawai ya zaɓi iya wanda yake so ba ne. Duk jihohin Arewa an yi selecting mutumin Adamawa, mutumin Gombe, Bauchi, ina ne, Sokoto, Kebbi, duk gashi nan, Kaduna, ko ina. Malam bai san rai ba, malam da kyakkyawan zato ya sa mutane. Ashe a ciki akwai waɗanda suke da wani tunani, kuma bai ware aƙida ba, akwai ɗariƙa, akwai kaza. Wasu sun fita saboda su ba su gamsu ba a karan farko, wasu kuma a'a, sun fita saboda ba su ne shugabanni ba, wasu kuma a'a, suna ganin malam ne su bai musu ba, sannan suka koma cin mutuncin malam da sa wasu mutane sa cin mutuncinsa. A game da ƙadiyyar malam, tsakani da Allah ba ma tsarkake shi, dan adam ne zai iya kuskure, amma ta fuskar abin da ya shafi kwatantawa da yin abin da ya dace akan wannan shugabanci na sulhu, mu ba mu ga wani abu na san rai ba tsakani da Allah. Malam ba duniya ce a gabansa ba, mun ga wannan. Malam hasali kuna kallo gidansa na mallakinsa halak malak, wanda in ya mutu ayansa za su gada, bai saye shi, bai mallake shi ba. Motar da'awa ce, gwamna ne ma ya bashi, Sanata Uba Sani, na da'awa na Ashabatul Kiram, ga ta nan za ku ga mun liƙa hotonta. Bus ce fara wanda ake dinga quotation ana cewa ai Sanata Shehu Buba da NSA su ne suka bashi domin yi musu aiki. Wannan sharri ne. An ɗauko wasu bidiyoyi na kayan littafai da ake shiga in an je wajen bandit ana raba musu. Tsakani da Allah, a zo ana cewa kuɗi ne. Wannan abin ma ya saba ma hankali. Yanzu a zamanin e-transaction da ake yi, yaushe ɗan siyasa zai ɗauki kuɗi raw cash ya baka? Ai transfer ake yi. Kaga wannan ya nuna ma san ba su da wayo. Kuma wanda suka shirya wannan sharri, to kai da su zai koma kansu, kuma Allah ba zai ƙyale ku ba, tunda ku aikin ku sharri ne. Ka shiga bayi, ka ɗauko bayan Allah suna fito da kaya daga bayan butun littafai da jakunkunan kaya a gidan sanata, ana shirin fita ne fa, ana haɗa kayan aiki, amma ka ce kuɗi ne. To ya baka je kusa da jakar ba in ba munafunci ne kai ka ba? Kuma ka ce kai ɗan gidan ne. Kaga wannan ya nuna kenan kai munafiki ne. Ku ne matsalar mu. Shi yasa mu 'yan Arewa ba mu da gwani. Mun zagi Buhari, mun zagi ministocinsa, yanzu 'yan tsirarin wanda suka rage mana a wannan gwamnatin da ba mu da cikakken wakilci, wa'annan masu son a zauna lafiya, su ma yanzu ana bin su, ana zagin su, ana cin mutuncin su. Wallahi Allah Ta'ala sai ya tsaida mu da ku a gaban Allah Ta'ala, ya yi mana hisabi mu da ku. Kuma sannan ku sani kun ci mutuncin bayan Allah, ku fito ku nemi yafiya. Kun ci mutuncin malam. Malam bai tsare muku komai ba, bai ce dole ku zo ku shiga sulhun nan ba. Waɗanda suka shigo ma suka fita, ba a ce sun yi laifi ba. Sannan waɗanda suke ɗaukan nauyi na waɗannan ayyukan su ne kaɗai wanda suka rage mana a nan Arewa wanda za su ce a zo a yi wani abu. Kun zo kun shari, kun ce ana ba da kuɗi. Kun zo kuna ce a'a, wa in an rena maka wayo a baka 100,000, a in mai dama dama ne 200,000, a in wanda ya shahara ne 300,000. Duk wanda ya wannan maganar, To wallahi sai mun tsaya a gaban Allah mu da shi. Misali, ni memba ɗin wannan kwamitin ne. Duk wanda suka sani sun sani, ku ne ba ku sani ba. Uzuri na kaɗai, kai abin da zan ba iyali na kaɗai na rana guda yafi wannan kuɗin da kake bari. Uzurori na da aikin da nake yi da sana'ata, abin da zan rasa a wuni ya ninka wannan. In rashi ne, in samu ne ma haka. Yaushe zan zo abin da kake faɗe ni ma ban wuce in ba da shi ba. Ba alfahari nake son yi ba, amma magana gaskiya, ku ji tsoron Allah. Wannan abin in banda domin Allah ake yi. Yanzu misali mun fito mun shiga daji jiya, an samu mutum 40 da wani abu. Muna sa ran fitowar akalla wajen mutum 90 da izinin Allah, free of charge, ba tare da an kashe ko sisi ba, ta hanyar wa'azi kawai. Tun da muka fito babu wanda duk cikin mu gaba ɗaya har zuwa yanzu da nake wannan magana, babu wanda aka bashi naira ɗaya, babu wanda aka bashi naira ɗaya. Don haka ana yi ne domin Allah. Inda dan kuɗi ne, da tuni kowa ya lissafa me zai samu, a sannan in ya ga ba zai samu ba sannan ya gudu. Shi yasa waɗanda suka fita na daga cikin su wanda suke aibanta wannan kwamitin, sun ga abin da suke tsammani ba a samu, shi yasa suka koma gefe suke sharri. To muna fatan Allah ya shirye ku. In ba masu shirya ba ne, Allah ya magana mana ku. Saboda haka ba za mu ƙyale ku ba. Kuma wannan aiki insha Allah ba gudu ba ja da baya. Muna ba malam shawara ya ƙara jaddada abin da yake gaya mana, mu yi domin Allah. Mu yi ikhlasi ne kawai ke fito da mu. Idan ba dan ikhlasi da kuma son zaman lafiya da ba da gudunmawa al'umma ta zama lafiya ba, mu ji daɗin yin addini da aikin da'awa ba, wallahi wannan aikin ba za mu yi shi ba. Ba wani ɗan siyasa wanda ya ɗauke mu, babu kuma wanda muke tunaninsa na cewa shi zai ba mu wani abu. Da haka wannan shine abin da ya kamata, abin da muke nema a wajen Allah muke nema, kuma yaddarsa muke nema. Wannan shine sako na farko kafin wasu nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.